To fa, da zafi zafin da ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a yau ɗin nan, wanda in dai baka san su ba kayi missing kuma ka zama kifin rijiya. Idan maka dariya ma ba mi laifi ba. Na farko, hukumar sanda ta damƙe maƙotan matar da aka kashe ta da yaranta guda shida. Biyo bayan da suka saki bidiyo suka kira suke cewa fa ai sun ga wanda suka kashe ta, sun gansa kan kwano, su suka danka 'yan sanda su, bla bla bla. Aka je aka kamo su a tiso kes da suka juya suka karyata kan suka ce fa wallahi ƙarya suke yi. Wani abu da ba sani ba shine a social media ba mu san fuskokin su ba ma inda sun yi shi. To yanzu sun kawo fuskokin social media sun ga ikon Allah. Sai na gaba, har yanzu mahaifin wannan yara guda shida da mijin wannan mata fa yana tara goma ta arziki. Domin a halin yanzu yana da kujerar hajji guda biyu, ga kuma dukiyar da ake tara masa. Gwamnan jihar Kano ya bashi kyautar gida, shi ma kuma ya sadaukar da gidansa ya ce a cigaba da yin Islamiyya. Sannan an ɗauki nauyin za a masa aure idan ya shirya da sauran abubuwa da suke faman faruwa da shi. Dai wannan ba su bai masa gurbin da ya rasa ba, amma dai at least ko zai iya raɗe masa raɗaɗi. Sai na gaba, ina ga yanzu fa mun shigo family house, domin har yanzu fa dangin Fatima sun je su gaishe da dangin mijin fa, sun ce an kyare su. Idan ba ku manta ba, ai Umar daga dangin Fatima ya fito, dan yayanta ne. To shine na ga dangin mijin suke jin haushi, suna ganin da cewa ai daga dangin su ake kashe kashen. To shine fa su kuma suka fito suka koka, suka saki bidiyoyi episode episode suna bayani. Sai na gaba, ƙiris rage shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya da shugaban ƙasar Nijar wato Tchiani. Domin a halin yanzu manyan manyan ministocin Najeriya da Nijar fa sun ce babu wani abu da ke faruwa tsakanin Bola Tinubu da Tchiani, ma'ana zaman lafiya ake yi. Sannan ministan harkokin Najeriya fa ya ce fa nan ba daɗewa kaɗan fa za a ga shugabannin guda biyu sun yi maja, ma'ana sun haɗe suna tattaunawa. Muna zuba ido mu ga ikon Allah mu kuma. Sai na gaba, yana da muhimmanci, yau ɗin an yi zama tsakanin Nuhu Ribadu fa da jami'an ƙasar Amerika, a yayin da suka domin aka yi zazzafan meeting fa domin a tattaune da za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Kaɗai ɓangaren su ko 'yan tada da suka sace a jihar Kaduna fa, wannan dogon labarin idan ba ku manta ba, an yi sace a jihar Kaduna, 'yan sanda suka kareta suka ce ba sace ba ne, ni ma na zo na kareta. Daga baya kuma 'yan sanda suka ce a'a, ai ba haka ba ne ba, an yi sasashen ya tabbata, ba su faɗa ba ne saboda kada hankalin mutane ya tashi. To wannan wanda suka sasashen a jihar Kaduna fa sun fito sun ce a ba su mashina domin su saki wanda suka riƙe. Sai daga gaba, har yanzu a jihar Kano fa ana shirin kama 'yan TikTok ɗin da suke yin ƙarya, suke cewa an kama masu laifi an kai su Lagos. Kamar gani Abdullahi Kyau ya ce a gaya muku kuwa ana shirin a kama 'yan TikTok. Sai daga ba a jihar Kano kuma mun waye gari da cewa fa an naɗa sabon shugaban hukumar tace fina-finan jihar Kano. Tambayar da kowa yake shine ina Abba El Mustapha ya shiga? Sai aka ce mana ai shi sakatare ne, wannan shine nan shugaba chairman na kwata-kwata. Don babban abin tambaya anan shine, a cikin waɗannan labaran wani ne ya fi ƙayatar da ku? Mu haɗe a comment section. Ana samu dace.